Hatsarin da ke tattare da jinkirta sallah cikin abubuwan da malam ya lissafa mana a cikin hadisin, sai kuma mu dan goya da wayannan ƙwarya-ƙwaryan 'yan bid'an da suka yi wa sallar, suka yi modernizing din sallar, aka dan mata panel beating domin ta dace da son zuciya. Idan muka hada su 1 plus 1, sai mu musu saitin hamma da gyaran kafireto. Yan uwa musulmai, sallah ba a bar wasa bace cikin addinin musulunci, domin hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce as-salatu imaduddin, a wata ruwaya as-salatu amududdin. Wato ita sallah ita ce ginshiki na addini, ita ta tallabe addinin gaba ɗaya. Idan ginshiki ya karye kuma, to abin da aka tallabe dole ya ruguzo a ƙasa. Da wannan ya tabbata, idan sallah ka ta samu matsala, addinin ka ya rushe gaba ɗaya. Sallah ita ce abin da aka fara farlanta wa musulmai bayan kalmar shahada. Sallah saboda muhimmancinta, dukkan ayyuka na addini an ba Jibrilu ne ya kawo, amma ita sallah saboda muhimmancinta ba Jibrilu aka ba ya kawo ba, annabin ne Ubangiji ya ainihin yi Isra'i da Mi'iraji da shi, ya je ya karɓo sallar da kansa ya dawo da ita. Sallah ita ce farkon abin da za a fara binciken bawa ranar tashin alkiyama. Sallah ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da ita a ranar tashin alkiyama. Idan an samu ta yi kyau, to sai a bincika sauran. Idan ba ta yi kyau ba, ko wahalar bincika sauran ba za a yi ba, sai mala'iku kawai su nuna maka hanyar tafiya wutar jahannama, sai ka ɗauki hanya left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, about turn. To sai kai turn a cikin wutar jahannama. Iya abin da za a yi kenan. Allah ka gafarta mana. Ya ku musulmai, wannan bala'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata zai faru kamin tashin alkiyama, gashi ya faru a cikinmu a halin yanzu. 'Yan kasuwa da yawa sun samu kansu a cikin jinkirta sallah. Za a kira sallah amma harkar sai yake ba ta sallar yake ba. Ma'aikata a ofis da dama sun samu kansu a jinkirta sallah. Yana fama da fayil fayil, yana fama da boca boca har lokacin sallah ya wuce. Ba ma waɗanda suka fi jinkirta sallah kamar waɗanda suka samu ɗaukaka a cikin al'umma. Honorable honorable da muke da su a matsayin ciyamomi na local government musulmai a Najeriya, idan ka kasa su kashi 100, wallahi kashi 90 ba sa yin sallah akan lokaci. Kwamishinoni da muke da su a Najeriya, honorable commissioners, in ka kasa su kashi 100, kashi 90 ba sa sallah akan lokaci. Special advisors da special assistants da executive governors da muke da su a Najeriya, gwamnonin Najeriya, in ka kasa kashi 100, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kashi 99 ba sa sallah akan lokaci, sai kaɗan daga cikinsu wa'inda Allah maɗaukin sarki ya zaɓa. Ministoci, sallah ma ba ta cikin ajandarsu, balantana ka shiga cikin presidential villa. Sanatoci da 'yan majalisu, akwai na ƙwarai a cikinsu, amma wallahi da dama a cikinsu sallah ba ta cikin ajandarsu akan lokaci. Idan ana tafiya ana convoy, ko ana cikin harkokin mulki, ko ana abubuwa, to sallah ba ta cikin ajanda. Ku saurara ku ji ya ku musulmai, jinkirta sallah har lokacin ta ya wuce yana cikin manya-manyan zunubai. Zunubin haka ya fi girma fiye da zunubin shan giya, ya fi girma fiye da zunubin zina, ya fi girma fiye da zunubin luwaɗi, ya fi girma fiye da zunubin maɗigo, ya fi girma fiye da zunubin kisan kai. Duk wani bala'i da ɗan adam zai aikata a duniya, idan ba shirka da Allah ba, babu bala'in da ya kai bala'in jinkirta sallah. Kana kiran kanka musulmi, amma kana iya zama ƙwarya ƙwaryan arne baka sani ba. Malamai na musulunci sun tafi akan jinkirta sallah bayan shirka shine mafi girma a cikin duk zunubin da bawa da zai iya aikatawa. Wannan ne dalilin da yasa mai barin sallah har lokacin sallar ya fita, ka jinkirta sallah, ka ƙi yin sallah a lokacinta, babu wani uzuri a ciki. To malamai suka ce za a tilasta ka kai sallar. Idan ka ƙi ka yi, hukuncin ka ne hukuncin kisa. Wannan kusan ijma'i ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kusan ijma'i ne na malaman musulunci gaba ɗayansu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan wannan. Manyan malaman musulunci, Sufyanu Sauri akan wannan ya tafi, Abdullahi ibn al-Mubarak akan wannan ya tafi, Shehu Malami Auza'i akan wannan ya tafi, Shehu Malami Wukai'u a wannan fatawar ya tafi.
Malik dan Anas akan wannan fatawar ya tafi. Imamu na Shafi'i akan wannan fatawar ya tafi. Ahmad bin Hanbal akan wannan fatawar ya tafi, da sauran manyan gingima gingiman malaman musulunci. Suka ce hukuncin ka shine hukuncin kisa. Abu Hanifa ne ya ce za a kama ka a ɗaure ka, a ce sai ka yi sallar, in ba ka yi sallar ba a ci gaba da tsare ka har ka mutu. Amma sauran malamai abinda suka tafi a kai, za a sa takobi ne a sare kanka. Ku saurara ku ji wata magana, za ku ji kamar ta yi girma. Fatawa ta malaman musulunci, barin sallah da gangan, to wanda ya aikata haka a musulunci hukuncinsa kafirci ne. Malamai na musulunci da dama da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan cewa mai jinkirta sallah kafiri ne. Kuma wallahi suna da dalilai da yawa, duk da ba mu da lokaci ala rama mu dan leƙa mu ga kaɗan daga cikin dalilan da suka dogara da su a Ƙur'ani mai girma, da kaɗan daga cikin dalilan da suka dogara da su a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin mu leƙa mu ga ijma'i na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai suka tafi akan shi. Dalilin su na farko cewa mai barin sallah kafiri ne, suka ce Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Khashi'atan absaruhum.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
To me ya jawo musu?
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Yayin da al'ummar duniya ta taru gaba ɗaya a gaban Allah a ranar tashin alkiyama, za a ba ta umarnin yin sujada ga Ubangiji. Dukkan mai imani zai faɗi ya sujada, amma akwai waɗanda za a sandarar da ƙashin bayansu gaba ɗaya, su ba za su iya yin sujada ba. Fuskar su tana cikin ƙasƙanci, bala'i da ƙasƙanci da kunyata ya lulluɓe su a wannan lokaci. Sai Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ai su a baya sanda suke rayuwar duniya suna lafiya kalau, aka kira su su yi wa Allah sujada amma suka ki. To a yau kuma suna so su yi sujadar, Allah ba zai ba su ikon yin sujadar ba. Malamai suka ce waɗanda ba za su iya yin wannan sujadar ba su ne kafirai. To duk wanda yake barin sallah a nan duniya, sai Qur'ani ya ce yana cikin waɗanda ba za su yi sujadar ba. Kenan wanda ya bar sallah a nan duniya musulmi ne ko arne ne? Kafirin jabu ko original? Alaramma, aya ta biyu tana cikin Suratul Nur. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, la'allakum turhamun, domin ku samu rahama. Allah ya sa cikin sharaɗin samun rahama akwai sallah a ciki. Idan baka bar sallah, to sharaɗin samun rahama ya gushe daga kanka. Wanda ba zai samu rahamar Allah a lahira ba kuma shine kafiri. Kenan mai barin sallah musulmi ne ko kafiri ne? Wannan ayar ta ƙara masa kaulasan ko bata ƙara masa kaulasan ba? To alaramma, ba mu aya ta gaba. Allah yana ba mu abin da zai faru ranar tashi alƙiyama, sai ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة.
To ci gaba.
إلا أصحاب اليمين.
To ina suke?
في جنات يتساءلون.
Dangane da suwa?
عن المجرمين.
Me za su ce musu?
ما سلككم في سقر؟
Wace ansa za su bayar?
قالوا لم نك من
Minal musallin. Su wane ne ake wannan tambayar? Yan wutar sakar, ko ba haka ba? Suna cikin wutar sakar. Da aka tambaye su ma salaka kun fi sakar, me ya shigar da ku cikin wutar sakar, wace ansa suka bayar? Qalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Wato arna kuma su ne masu shiga cikin wutar sakar. Kenan mai sallah, wanda bai sallah, an kara masa kaulasa nan ko ba kara masa kaulasan ba? Mun samu aya guda nawa? Uku. To ba su ta huɗu, fala saddaka.
فلا صدق ولا صلى. ولكن كذب وتولى.
Sannan?
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
To kai shi wuta.
أولى لك فأولى.
Ƙara tura shi.
ثم أولى لك
Laka fa'aula. Allah ramma ya tura shi wuta. Fala saddaka.
Allah ya ce shi wannan dalilin da yasa ya je wuta shine fala saddaka, bai gasganta da kalmar shahada ba, wala salla, kuma bai yi sallah ba. A madadin wayannan abubuwan guda biyu, walakin kazzaba, a madadin saddaka sai ya kazzaba, sai ya ƙaryata. Eh, wata walla, a madadin sallah kuma sai ya yi tawalla, sai ya ƙi yin sallah. Kenan kai ya zama arne ko bai zama arne ba? Mun samu aya guda nawa? To Allah rama sake kawo musu aya ta biyar. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
A samu na fataha kan yawo din.
فسوف يلقون غيا.
Allah ya bayan mutanen kirki sun wuce kuma sai aka samu wasu 'yan banza sai suka biyo daga baya suka mai gurbin su. Me suka aikata? Adaa'u salata, sai suka wulaƙanta sallah. Sai Allah ya ce fasawfa yalqauna gayya, da sannu za su haɗu da gayya. Gayya wani kwazazzabo ne a can ƙarƙashin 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 wutar jahannama. Duk musulmi wanda za a ciro shi daga wutar jahannama sama sama ake aje shi. Duk wanda kaga an kai can ƙarƙashin ƙarƙashi ƙarƙashi, to shi dan kalidi na fiha abada ne. Wane ne mai zama kalidi na fiha abada? Shine kafiri original. Kenan wannan kafiri original ne ko jabun kafiri ne? Malamai suka ce wannan ayar ma ta sake kafirta mutumin da ya bar sallah ba tare da uzuri ba ne. Mun samu aya guda nawa? Ba su aya ta shidda. Allah ya ce fawailul lil musallin.
فويل للمصلين.
Su wane ne?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allah ya ce fawailun, bone, kwazazzabo, rami, rafi, rijiya ta bala'i da balbalin bala'i ta tabbata ga suwa? Ta tabbata akan almusallin, wasu masallata. Su wane ne wa'annan masallatan? Allazina hum an salatihim sahun. Kalmar sahun ba ana nufin sahin na mantuwa ba ne. Malamai suka ce shine jinkirta sallah, barin ta har lokacin ta fita. Duk mai barin sallah har lokacin ta fita, in kiyama ta tsaya a wailun za a kai shi. Wailun ɗin nan kuma wani kwazazzabo ne a wutar jahannama. Malamai suka ce wa'inda ake kaiwa wailun simfi na mutane guda biyu ne: akwai kafirai, akwai fasikai. Akwai kafiran da za a kai su wailu, shi yasa a wasu ayoyi sai Allah madaukin sarki ya ambaci kafirai ya ce za a kai su wailu, kamar inda ya ce wa wailul lil kafirina min azabin shadid.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Wani wurin ya ce wa wailul lil mushrikina.
وويل للمشركين.
Su wane ne?
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Wani wurin ya ce wa wailul li kulli affakin asim.
ويل لكل أفاك أثيم.
Yasma'u ayatin lahi tutla alaihi.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
A full stop, full stop, full stop, full stop. Wannan wailun wailun din duk kafirai ne, wailun din ta hau kansu. Malamai suka ce to akwai wailun da take shafan fasikai, kamar inda Allah ya ce wailun li kulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة.
Malamai suka ce amma waccan ta fa wailun lil musallin, aka ce wailun ce irin ta kafirai. Ayar ta sake ɗora wa mai barin sallah, baya yin sallah, zai ainihin wato bari har lokacin sallah ya wuce gaba ɗaya bai sallaci sallah ba. Malamai suka ce shine aka sake ɗora wa kaulasan a cikin wannan ayar. Mun samu aya guda nawa? Allah rama ba mu aya ta bakwai wacce ita ta sake ƙara wa masallata wanda bai sallah ta ce kafiri ne.
To, sai an nemo ta.
Ai baka isa ba.
Ko ya bagari.
Kai, a takbir.
Allahu akbar.
Ka tuno?
A'a.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم.
Wannan kana maganar munafikai cikin al'umma ne. Akwai inda ta ɗora musu kaulasan original a kansu. Eh, ta ce bai sallah arne ne.
Ba shi taimako mana.
Kai, a takbir.
Allahu akbar.
Ya laramomi kuke rarraba ido, don me ba za ku kawo agaji ba?
Gudu suna ma gudu.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Ba ita bace.
To kulu wa tamatta'u.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. وإذا قيل ويل يومئذ للمكذبين.
Wailu yawma idhil lil mukazzibin tukuna. To me ya ja musu?
وإذا قيل لهم اركعوا
La yarka'u. Yayin da aka tattaro arna yan wuta aka danna su a cikin jahannama, sai Allah ya ce musu kulu wata mata'u. Allah ya ce ku ci a nan duniya, ku sha, ku ɗan ji daɗi, ku ɗan cashe, ku sheƙe aya ƙalilan kaɗan. Allah ya ce innakum mujrimun, lalle ku mujrimai ne. Sai Allah ya ce wailun, balbalin bala'in azaba ya tabbata yawma izin a wannan rana ta tashi alkiyama lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata addini, arna da ba su yarda da addini ba. Me ya jawo aka kira su da arna ba su yarda da addini ba? Sai Allah ya ce wa iza qila lahum irka'u la yarka'un. Idan aka ce musu su yi ruku'u, to su ba sa yin ruku'u. Wannan shine dalilin da ya sa mai da su arna. Wannan ayar ma ta sake karawa wanda bai yin sallah kaulasan, ko bata kara masa kaulasan ba? Kai Alaramma, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun.
ولو ترى إذ عند ربهم ربنا أبصرنا فارجعنا نعمل صالحا.
Rabbana absarna wa sami'na.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
A ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, muje.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Tazarce, tazarce, tazarce.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم.
Muje.
وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تكسبون.
Ka matso, ka matso, ka matso, ka matso, ka iso.
إنما يؤمن فذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Ka iso, ka iso, ka iso.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Yawa. Allahu akbar. Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan ayar ma ta sake dora wa mai barin sallah kaulasan ne. Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, abun sani kawai waɗanda suka yi imani da ayoyinmu su ne allazina idza zukiru biha, wa'anda yayin da aka tunatar da su da ayoyinmu kharru sujada, sai su faɗi su yi wa Allah maɗaukin sarki sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, sannan suna tasbihi tare da godiya ga ubangijinsu, wa hum la yastakbirun, ba sa yi wa Allah girman kai su ki mashi sujada. Allama Ibn al-Qayyim ya ce a wannan aya Allah ya taƙaita imani ga masu yi wa Allah maɗaukin sarki sujada. Ya ce wannan ayar ita ma mai barin sallah ta ƙara ɗora masa kaulasan ne. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai masu yawan gaske sun tabbatar da kafircin mai barin sallah. Ya za ka samu wannan? Hadisai suna da yawa. A bisa misali, hadisi na farko hadisin Jabir dan Abdullah wanda Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bainar rajuli wa bainal kufri tarku sala, tsakanin mutum da ainihin kafirci shine barin sallah. Wannan hadisi ne ingantacce da ya ɗora kaulasan akan wanda yake barin sallah. Hadisi na biyu shine hadisin Buraida, hadisi ne ingantacce wanda ashabu sunan suka ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. Dukkan wanda ya kuskure ya bar sallah ya zama kafiri, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku, hadisin Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaron gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi yana kuka, yana zubar da hawaye. Annabi ya kalle shi Ya ce ma yubkika ya Sauban, ya kai Sauban, me yasa kake kuka? Sauban ya gagara magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce labari ne ya same ka, mahaifanka sun mutu? Ya ce mahaifana suna raye, ba sun mutu ba ne. Ka yi asara a kasuwanci? Ya ce ba na yi asara a kasuwanci ba ne. Menene ya same ka? Izan fa maza yubkika ya Sauban? Buɗar bakin Sauban ya ce ya Rasulallah, saboda yadda nake ƙaunar ka, matuƙar kana waje ina kusa da kai ina kallon ka. In dare yayi ka shiga wajen iyali ba yadda zan ganka. Idan na koma na kwanta sai bakin ciki da damuwa ya shiga zuciyata, in ta mirgina akan gado, in gagara bacci, in yi ta kuka saboda babu yadda za a in ganka, ina so in ganka ya Rasulallah. Ya ce ya Rasulallah, yau ina zaune sai na tuna akwai ran da kiyama za ta tsaya, ranar da Allah zai baka babban matsayi a cikin aljanna. A wannan rana, a ranar ne za ka ga matsayinka, duniya za ta ga matsayinka. Watakila ina so in zo kusa da kai ya Rasulallah, amma ban kai in zo kusa da kai ba. Ya Rasulallah, dan me ba zan fara kuka ba? Ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani yana kuka yana zubar da hawaye saboda yana tunanin watakila ya gagara ganin annabi a ranar tashin alkiyama, duk da cewa ya gan shi a duniya. Kai da baka gan shi a duniya ba, ashe ba kai ne ka fi cancanta kai kuka ka zubar da hawaye ba? Nan take sai ga mala'ika Jibril ya zo da ayoyi guda biyu da dumi-dumin su ko hucewa ba su yi ba. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada.
ومن يطع الله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ya ake a shiga cikin wannan tawaga?
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Sai ga aya ta sauka da dumi-duminta. Allah ya ce duk wanda ya biyayya ga Allah, ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan suna tare da annabawa ranar tashin alkiyama, suna tare da annabawa. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, suna tare da wa'anda Allah ya ni'ima a kansu daga annabawa, wasiddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihin da sauran nagartattun bayi. A lokacin ne Sauban ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Wannan sahabi Sauban ya ce muna tare da masoyina sallallahu alaihi wasallam, da kunne na naji annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainal abdi wa bainal kufri wal iman as-salah faman tarakaha faqad ashraka. Yace da kunne na naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin bawa da kafirci ko imani shine sallah. Duk wanda ya bar sallah to ya zama mushriki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na huɗu shine hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan sallah, yake cewa man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah, wa man lam yuhafiz alaiha lam takun lahu nura wala burhana wala najata, wa kana yawm al-qiyamati ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Hadisi ne ingantacce, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan sallah duk wanda ya kiyaye ta, duk wanda ya tsare ta, duk wanda ya lura da ita, to za ta zame masa haske, za ta zame masa tsira, za ta zame masa hujjar tafiya aljanna ranar tashin alkiyama. Duk wanda bai tsare ta ba, ba za ta zama masa haske ba, ba za ta zama masa hujja ba, ba za ta zama masa dalili ba, ba za ta zama masa tsira ba. Kuma idan kiyama ta tsaya zai tashi tare da Karuna da Fir'auna da Hamana da Ubayyu ibn Khalaf. Malamai suka ce abubuwan da suke shagaltar da mutum daga sallah, idan dukiyarka ce ta shagaltar da kai daga sallah, kai babban alhaji ne, ana hada-hadar dukiya, ana ciniki, ana gudanar da abubuwa, arziki ya wadata, dukiya ta babbazu, kana fama harkar dukiya yasa ka bar sallah, to tare da Karuna za a tada kai ranar tashin alkiyama. Idan kana takama da mulki ne, kai kana ciyaman na local government, ko kana permanent secretary, ko kana director a wata ministry, ko kana commissioner, ko kana governor, ko kana minister, ko dan majalisar samari, ko dan majalisar dattijai, ko kana yi wa excellency, ko kana mai martaba, ana maka kirari, Ana sunkuye, mazgaye, markaɗe, bangade. Ka zauna a cikin gida baka sallah, ana sallah a masallacin ka baka fitowa, ana sallah a masallaci baka zuwa, ba a ganin ka kana sallah, baka fitowa kana sallah, kana maganar martaba martaba. Wallahi mai martaba idan kiyama ta tsaya, dogarin ka bai jan riga in yana sallah akan lokaci, sai Allah ya ce kai dogari a jan rigar ka tafi aljanna. Mai martaba ba martaba, mala'iku ku tuttike mai martaba, ku tuttike shi ku tana zuwa jahannama. Idan mulki ne ya hana ka yin sallah akan lokaci, a sanar da kai cewa ranar tashin alkiyama tare da Fir'auna za a tare kai a ranar tashin alkiyama. Idan aikin gwamnati shine wanda ya hana ka yin sallah akan lokaci, kai you are a loyal civil servant, ana kiran sallah, ana hayya ala sala, hayya ala fala, kai kana fama da harkokin office, kana cika file, kana signing na bota, ana ta hada hadar office. To idan kiyama ta tsaya tare da Hamana za a tada kai. Idan kai dan kasuwa ne, business ɗinka shi ya hana ka yin sallah akan lokaci, ana ciniki ba za ka iya dakatar da ciniki kai sallah ba. Idan kiyama ta tsaya, akwai wani gingimemen dan kasuwa wanda zai tafi jahannama a ranar tashin alkiyama, wanda ya rayu a garin Makka, wanda ake cewa Ubay ibn Khalaf. Tare da shi za a tada ku, sannan a angaza ku, a bankaɗa ku zuwa wutar jahannama. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Hadisi na biyar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, hadisi na ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajji baitillah. Wayannan ginshikai ginshikai na musulunci bayan kalmar shahada, wanne aka fara ambata? Wanda aka fara ambata wato shine sallah. Shi yasa malamai suka ce idan ka bar sallah, hukuncin ka shine hukuncin kisa. Menene dalilin su? Suka ce dalilin su shine kai yanzu ba musulmi ba ne. Me dalilin su na biyu? Suka ce Qur'ani ya faɗi cewa ya halatta a sare kanka saboda baka sallah. Aka ce ina kuka gani? Suka ce a surar nan mai zafi zafi wacce ko da bismillah ba a fara ta. Wace sura kenan? Ita ce suratul Fatiha, inda Allah madaukin sarki yake cewa fa idzan salakal ashhurul hurum faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa kuzuhum wa asruhum wa qa'udu lahum kull marsad.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واقتلوهم حيث مرصد. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم
Yawa wa kuzuhum
وخذوهم واقتلوا وخذوهم وحصروهم واقتلوا واقعدوا لهم كل مرصد.
wa asruhum wa qa'udu lahum kull marsad. To sai yaushe za a ƙyale su?
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Allah ya ce fa'izan salakal ashhurul hurum, idan waɗannan watanni masu alfarma suka wuce, wayanda aka ba mushrikai notice a cikin su, Allah ya ce faqatulul mushrikina haisu wajadtumuhu. Duk inda kuka ga mushrikai, duk inda kuka ga mushriki, duk inda kuka ga mushriki, Allah madaukin sarki ya ce ku sare kanshi. Faqatulul mushrikina haisu wajadtumuhu wa kuzuhum, in kun ga su ku kama su a matsayin ribar yaki, wa hasruhum, ku tsare su, wa qa'udu lahum kull marsadi, duk hanyar da kuka san suna bi su wuce ku yi musu kwantan bauna yana isowa. Sai Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaida da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, to fa kallu sabilahum, daga nan ka ku sare kansu, sai ku daina sare kansu. Sai yaushe za a daina sare kansu? Sai sun yi sallah ko ba sai sun yi sallah ba? Idan ba su yi sallah ba za a yi kaga, za a sare kansu. Da wannan ne malamai suka ce to hukuncin wanda ya bar sallah wato shine sai ainihin a sare kansa. Ijma'i na malaman musulunci ya tabbatar da cewa wato duk wanda ya bar sallah, barin sallah na fidda mutum daga cikin musulunci. Ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka samu wannan? A lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana sallah a masallaci, yana limanci, ya kamo suratul Fatiha, ashe akwai wani arne da ake cewa Abu Lu'lu'ul Majusi, ashe ya shiga bultu, ya kera wani kansakali mai baki biyu domin ya kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya yi shiga bultu, ya shigo cikin sahu. Sayyidina Umar yana cikin karatun Qur'ani, kawai sai wannan kafiri ya zo ya bubburma wa Sayyidina Umar wannan kansakali. Duk inda ya soka rami guda biyu zai yi a cikin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Bayan ya soke shi, Abdurrahman bin Auf ya ce sai dai muka ji khalifa yana cewa ya kashe ni, ya kashe ni.
Duk da haka sai da aka yi istikilafi, Abdurrahman ibn Auf wato shine wanda ya yi mutane sallah a wannan lokaci. Bayan an kammala sallah, wannan arne aka yi kansa tun ana cikin sallah a kama shi kamin ya gudu, duk wanda ya zo sai ya soke shi. Sai da ya soki mutane da dama, sai da aka samu wani katon bargo aka rufe a kansa, aka samu kama shi. Da ya ga za a kama shi sai ya burma wa kansa, ya kashe kansa da kansa. Abu Lu'lu'ul Majusi kenan. Wannan shine babban gwarzon yan Shi'a. Yanzu haka idan ka je Iran, Abu Lu'lu'ul Majusi har titi yana da shi, share Abi Lu'lu. Wai har titi aka sa wa sunan shi saboda a nuna shi mai matsayi ne. Idan ka je Iran yanzu haka, in ka je kabarin Abu Lu'lu'ul Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar, zaka samu yan Shi'a sun je sun dukufa jikin kabarin suna addu'a, suna "Allahumma ghafir li Abi Lu'lu, Allahumma arham Aba Lu'lu, Allahumma hashurni yawmal qiyamati ma Abi Lu'lu." Wai kafiri ne fa, bai taba yi wa Allah sujada ba. Wai ya Allah ka gafarta wa Abu Lu'lu, ya Allah ka ji kan Abu Lu'lu, ya Allah ka tada ni ran tashi alkiyama da Abu Lu'lu. Nace arna matsiyaci, dama tare da Abu Lu'lu Allah zai tada ku ya danna ku jahannama ranar tashi alkiyama. Sayyidina Umar radiyallahu an bayan ya farfado daga sumar da yayi, abin da ya fara tambaya shine "Hal sallan nas?" Shin mutane sun yi sallah? Aka ce masa "Na'am ya amiral mu'minin, mutane sun yi sallah." Sai na Umar ya ce "Alhamdulillah, la hazza fil islam liman taraka sala." Babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Kenan wanda ya bar sallah musulmi ne ko arne ne? Arne ne original. A ina wa ya faɗi wannan magana? Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Abdullahi dan Abbas ya ce a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya masa inkari. Shi yasa ya zama ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne, arne ne. Wannan ita ce fatawar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas, wanda ake masa kirari da hibru ko habru hazihi umma, wanda annabi da kansa ya masa addu'a ya ce "Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil." Ya Allah ka ba Abdullahi dan Abbas fahimtar addini, ya Allah ka sanar da Abdullahi dan Abbas sanin ma'anonin Alkur'ani mai girma. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas cewa wanda ya bar sallah da gangan ba musulmi ba ne. Wannan ita ce fatawar Mu'azu dan Jabal, shugaban majalisar malamai ta lahira. Ya za ka samu wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce "Yuhsharu Mu'azu yawmal qiyamati amama al-ulama bi ratwatin." Idan kiyama ta tsaya za a tada Mu'azu dan Jabal yana gaba, malamai na bin shi baya, tsakaninsu akwai ratuwa. Menene ratuwa? Wasu malamai suka ce mil 1, wasu suka ce kamu 1, wasu suka ce taka 1, wasu suka ce gaba 1. Ko ma dai menene, wane ne gaba? Kenan wane ne shugaban malaman lahira? Ya zo a hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce "A alamun nasi bil halali wal haram Mu'azu ibn Jabal." Wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'azu dan Jabal. Wannan sahabi fata wannan ita ce fatawarsa. Wannan ita ce fatawa Abdullahi dan Mas'ud, wanda shine shugaban alarammomi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me Mu'azu, wato ainihin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Man arada an yaqra alqur'ana gabban tariyan kama unzila falyaqra bi qira'ati Ibn Ummi Abd." Duk wanda yake so ya karanta Alqur'ani madarasa kamin iska ta hura, to ya karanta ga qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Mas'ud. Wannan ita ce ainihin fatawar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a kuma san wani sahabi guda ɗaya da ya saba wa fatawar wa'annan sahabban ba. Kenan barin sallah ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Kai ba ma ka bar sallah ba, kana ji ana kiran sallah, ana jam'i a masallaci, ka ki fitowa masallaci ai sallah da kai, kai sallah kai kadai a gida, wannan ma ba ƙaramin bala'i ba ne, musifa ce. Ayoyi da yawa na Alkur'ani mai girma sun nuna cewa idan za a yi sallah, a yi sallah a cikin jami. Allah ya ce "Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in."
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce "Wa aqimu salata", ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa "Man sarrahu an yalqallaha gadan musliman Falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna, fa innahunna min sunan al-huda, fa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunan al-huda. Walau sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi baytihi lataraktum sunnata nabiyyikum, walau taraktum sunnata nabiyyikum ladalaltum. Wala yatadahharu ahadun fayuhsinu ad-duhur thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi al-masajid illa kataba Allahu lahu bikulli qudwatin yaqtuha ajra hasana wa yamhu anhu sayyi'a wa yarfa'uhu biha daraja. Yace faqad ra'aytuna wa ma yatakallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Faqad kana yu'ta bir rajuli fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yuhada bainar rajulaini hatta yuqafa fi safi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ya ku bayin Allah, duk mai so ya gamu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi, to ya kiyaye wa'annan salloli a duk inda aka kira wa'annan salloli. Yake cewa domin suna cikin sunnoni na shari'a na annabi ku wa'anda Allah ya shar'anta masa. Idan kuka rinka yin sallah a gida kamar yadda wanda ke barin masallaci ke sallah a gida, Abdullahi dan Mas'ud ya ce da kun bar sunnan annabinku. Idan kuka bar sunnan annabinku kuma, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kun bata. Yace mun wayi gari a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake barin sallah a jam'i sai munafiki wanda ya shahara da munafurci. Yace mutum akan zo da shi sai an riƙe kafadunsa saboda bai da lafiya, tsaye da shi a cikin sahu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashi alkiyama. Allah ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak.
منهم معك وليأخذوا أسلحتهم وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Sai Allah ya ce me?
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Arna ɗaya suka so.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم.
Sai aka ce me?
وخذوا حذركم. إن الله أعد للكافرين
Firina azaban muhina. Kai ku saurara, a fagen daga ana karo da arna, ana ɗauki ba daɗi, ana sara, ana suka, amma Allah ya ce sallah ita ba za a barta ba. Idan zai iya yi wa a rabu biyu, rabi na fuskanta abokan gaba, to sai an yi jami. Kai, idan za a yi jami a fagen daga, to a gida ana zaune lafiya, nan ya kamata a yi jami ko ba nan ya kamata a yi jami ba? Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda muhimmancin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya hau kan mimbari yawan musulmai sallah dan su ga yadda ake sallah. Idan ya zo zai yi sujada, sai yawo baya baya ya zo ya sujada a gindin mimbari. In ya dago ya sake hawa kan mimbari yana sallah, ana kallon sa practically. Bayan ya gama sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sallah da ya koya wa sahabbai, sai da ya ɗauko hannun dama ya ɗora akan hagu. Kun san wani abun ban haushi da abun bakin ciki, ana ƙaryan malikanci, suna cewa su Malikawa ne, sai gashi Imamu Malik ya ruwaito ɗora dama akan hagu shine sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna ta annabawa. Ya kai maƙiyin manzo, ƙarya kake, kai ba mamalike ba ne, ƙarya kake, kai ba malikanci kake yi ba, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ba gaskiya ka ba. Ta kaka gashi a cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik, sunna ce ta annabawa gaba ɗaya. Mun zagaye Najeriya, mun yi kira, mun ce ya ku 'yan karkashi, ya ku 'yan guhama, ya ku kurdawa, ya ku 'yan moshede, ya ku, ya ku, ya ku, ya ku, ya ku.
Mun je ku kawo mana hadisi ko da'ifi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake hannunsa haka yana sallah. Saka je to dai duk da babu hadisi, ai Imamu Maliki sanda aka dake shi da sanda hannunsa ya ciwo bai iya dagowa haka, to shine sai ya to kai waye dake ka da sanda? To zaka da ku da sanda ko a lahira. Wai sai gashi kawai an aiko wa mutane sakula, an ce wai a daina ɗora dama akan hagu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan kawai sai aka daina, ana yin sallama guda biyu. Wai rana ɗaya sai ga sakula, wai an ce kada a ƙara daga yau, wai daga yau maganan sallama biyu ta riga ta ƙare, doka ne daga national headquarter, wai dole sai dai kai sallama guda ɗaya. Wai dan ba a ba mu haushi, wai hadda wani rangaji rangaji ake, wai sai ayi wani rangaji, assalamu alaikum. To na ji ka bani haushi ka zama dan bidiya, sai me? A ba wai assalamu alaikum din ce bidiya ba, da aka turo maka ita a matsayin sakula, a matsayin doka, gabar abin da ya fi inganta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sallar jami'i, sallama biyu suka ce yake yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani sahabin ya ce an yaminihi wa an shimalihi, wani sahabin ya ce an yaminihi wa an yasarihi, wani sahabin ya ce idan Annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yakan waiwayo hatta nara bayaba kaddihi, wani sahabin sai ya ce yakan waiwayo hatta yura bayadu kaddihi, har sai mun ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dora dama akan hagu yayin da zai yi sallah. Wai amma kai ka zo wai an hana ka dora dama akan hagu, kar ka kuskura ka dora, sake. Shikenan sai mutum ya zo yana, sai ka ce buzuzu, yana wani baya da hannu haka, sai ka ce wani dan shira. Wai to wai ga tambaya, ai da malikanci ake fakewa, ko ba haka aka ce ba? Ai mu yan Afirka ta Yamma mu malikiya ne. Alaran ma na ce sai ka kawo mun ayar da aka ce yan Afirka ta Yamma Imam Maliki aka turo musu. Kawo aya mana. Ba aya. Kai ku ce Allahu akbar. To ni ina da ayar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi za a yi koyi da shi. Allah ya ce wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To dakata, da aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Ba ku an samu ba. Wa ake nufi? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Da aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma arsalnaka kadina annabi ake nufi ko Imamu Malik? Wa ake nufi? Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
A ya isa, full stop, full stop, full stop, full stop. Da aka ce inni rasulullahi ilaikum, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Akum rasulu fakuzu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Da aka ce wa ma atakum rasulu, annabi ake nufi ko Imamu Malik? Wa ake nufi? Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa la tabdilu a'malakum.
الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
وليحذر الذين يخالفون عن امره.
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا
Me za su ce? ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un.
ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Wala takunu
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Waye ne a nan gurin aka ce mu yi biyayya? To kai baka da ayar da kace Imamu Malik aka turo yan Afirka ta Yamma. Yan Afirka ta Yamma ba sa ciki wanda aka ce su bi annabi. Da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, hadda yan Afirka ta Yamma ko ba sa ciki? To wai tambaya gaba, annabi ne ya ce ku yan Afirka ta Yamma na ba Imamu Maliku? Akwai hadisi? Hadisin ko na ƙarya akwai shi? Babu. Babu hadisi. Tambaya ta gaba, Imamu Malik da ya ce ku bar sunnar annabi ku bi shi. Kai, Imamu Malik wa ya ce ai koyi da shi? Akwai wanda ya kai Imamu Malik koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wayannan masu ƙarya malikanci? Imamu Malik dan Anas masallaci ya zo zai zauna ya fara darasi, akwai yaro a zaune, sai ya ce ya kai Imamu Malik, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakala ahadukumul masjida fala yajlisa hatta yusalli rak'ataini. Da zai zauna sai ya fasa zauna, dama yana da alwala, sai fuskanci alƙibla yana fila raka'a biyu. Yana yin nafila raka'a biyu. Bayan ya gama mutane suka ce ah, ya kai Imamu Malik, a matsayin ka na Imamu ahlul Madina, ya za a ce wannan yaron ya hana ka zama? Imamu Malik ya kalle su ya ce yaro, yaro, ba kwa ji hadisi ya ja, idan shi yaro ne hadisin ma yaro ne. Imamu Malik ya ba da fatawa a majalisinsa cewa ba sai an tsatsefe yatsun kafa a wajen alwala ba. Yana gamawa ɗalibin sai ya zo same shi ya ce akramakallah, ga hadisi mun samu, haddasana fulan an fulan kala haddasana fulan an fulan kala haddasana fulan an fulan kala kala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukallilu baina asabi rijlaihi fil wudu. Ya zami da wannan? Annabi yana tsatsefe yatsun kafarsa a wajen alwala. Imamu Malik dama ƙwararren malami ne, injiniya ne, masanin harkar hadisi. Ya karɓi hadisin ya duba, ya ce hadisin kan nan mai kyau ne, domin wane da ya ce ya ji a wajen wane, babu shakka wannan ɗin adali ne, wancan ma adali ne, kuma sun haɗu, ya tabbata ya ji daga gare shi, kuma mai ƙwaƙwalwa ne, zai iya riƙe abin da ya ji. Shi ma wannan da ya ce ya ji ga wane, wannan ya rayu a wuri kaza, wannan ɗalibinsa ne, babu shakka ya ji daga wajensa. Shi ma wannan ɗin ya ji, eh, wannan ɗin ma ya ji, shi kuma wannan ɗin sahabi ne, a gabansa annabi ya yi alwala. Tunda annabi ya yi alwala a gabansa, ya gani, ya ba da labari, maganarka ta tabbata, hadisin da ka zo da shi ya inganta. Washe gari Imamu Malik yana zuwa majalisi, kamin ya ba da darasi ya ce ya ku jama'a, jiya na ba da fatawa ba sai an tsatsefe yatsun kafa ba wajen alwala, mun samu hadisi ingantacce, ku yi jifa da maganar da na faɗa jiya, ga hadisin annabi ku riƙe. To amma ku ya aka yi? Ya ku masu ƙaryar malikanci, a zo da sunna ku shure, a zo da hadisi ingantacce ku shure, a zo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku yi wancakali da ita. Wai su malaman naku masu turo muku da sakula, ku bar maganar Allah, ku bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana tambayar ku, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Wai tambaya ku muke yi, shin wai ko kuna da wasu abokan tarayya ne wayanda ke shar'anta muku addini? Wannan ne dalilin da yasa mun yi ku zo a tattauna matsalar, kun ki yadda. Sai ka ji mai wa'azi yana wa'azi, idan dan dariƙa ya zo ya ce zai kara salatul fati, to ku yi muƙabala da shi, ku buga masa sunnar annabi aka. To mu da me ba za mu muƙabala da mu ba sai dan dariƙa da aka san baya da hujja? To amma mu mai malamin ya ce iza laqita saddamiyan fasaddumhu. Ya ce i in ka haɗu da basaddame ka naushe shi, domin dama ma'anar Saddam ai shi ne karo, domin Larabawa na cewa tasadamati sayyaratani, ai a sayyaratani tasadamat. To na ji a sayyaratani tasadamat, to kai ka zo a yi tasadamat da hujja mana. Dan me yasa? Dan me da haka yasa yanzu suka lalace? Shi yasa kuka ga ba sa ci gaba. Yanzu duk matasan da suka yi wa'azi a wurin nan kamin sauran shehunan malaman nan su hau, yaushe suka taso? Ba kwana-kwanan da matasa ke ta tasowa ba? Ana samun ci gaba ko ba a samun ci gaba? Ku faɗa mun wani matashi da ke cikin su wanda da baya cikin tafiyar yanzu ya zama wani abu a ciki. Wane ne shi? Su wane ne? Wayannan zafin da har yanzu su ne ko ba su ne ba?
Tun ana ba da fatawa, yanzu fatawa ma ta zama matsala. Duk malami dan karkashi, wallahi yanzu da ka masa fatawa ya san ƙarya zai maka. In ya ga maka sai ya ce to amma dakata, asalin magana kaulani magana ce guda biyu, yanzu gudan na faɗa, ya san ƙarya ya maka. Wai in ka je ka jiwo magana ta gaskiya, wai to duka biyu suna nan, tasa tana nan, wannan tana nan. Saboda ba yadda za a yada ilimi ba tambayar hujja. Sallah fa a masallaci ne fa mutum yana ta'alim, aka daga hannu a Gombe aka yi masa fatawa, ana masa fatawa kawai sai ya fusata, ya ce yan agaji ku yi waje da shi, dama an fada mana akwai yan tawaye barbarayen yawo a cikin wannan masallaci, to waɗannan irin su ne a yi waje da shi. Kawai shi kenan, kawai ɗan agaji, kawai ƙosashen ɗan agaji, kawai sai ya kukan kura ya sunkuci ustazu. Kawai sai ga ustazu an yi sama da shi, malamin yana cewa kada ku bari kafan sai tafa kasa har sai kun kai shi waje. Da ustazu ya ga an nufi bakin ƙofa da shi, sai ya fara cewa wa annal masajida lillahi. Dan agajin da ya sun kuto shi yana cewa to mun ji, amma wannan kan na ƙungiya ne. Kai, da wannan ake addini kenan, shi wannan masallacin ba lillahi ba ne. Akwai wani matashi da ya zo ya same ni, irin matasan da masu zafin kai, ya ce akara makalla, na ga abun mamaki. Na ce me ya faru? Ya ce na yi sallah a wani masallaci yan karkashi, ya ce sai na jalsatul israha kuma na dunkula hannu da zan taso. Ana gama sallah sai wani ya ce liman akwai baki a masallacin nan fa. Wai ya ce shi liman an faɗi haka ya san me ake nufi. Kawai sai liman kawai ya miƙe tsaye, ya yi asha asa a gaba da ya yi abusan kan ɗari da ya fara zara ido a masallaci. Yana to mun ji an ce akwai baki a masallacin nan, wannan ya nuna akwai waɗanda ke mana sallah ba irin wacce ake a masallacin nan ba. To billahi lazi cikin biyu mutum ya zaɓi ɗaya, ko dai irin sallar da ya ga ana yi a masallacin nan, ko duk masallacin da ya ga dama ya sallah, ba mu hana shi ya je ya yi ba. Amma mutum ya kuskura ya zo masallacin nan, muka miƙe tsaye muka baro shi can ƙasa zaune, ko muka ga ya taso ya dunkula hannu, to mu idan muka dunkula hannu a jikinsa zai ji. Kai, da haka ake addini. Duk wanda ya raba ka da Allah, idan ka masa biyayya ka zama mushriki. Ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.
أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Na'am.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Kenan wayannan mushrikai ne.
لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Duk wanda kai masa biyayya ka rabu da Allah, sai kun yi bala'i da shi a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana adana Allah wa adana rasula.
يوم تقلب النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
To da ai mun ja musu hadisi suka ce national headquarter.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
To wace addu'a ƙananan za su yi manya?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
La'anan kabira. Kai alaran ma sake tashi dan sake koma wani wuri. Wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl.
وقال الذين كفروا نؤمن بهذا ولا بالذي بين يديه.
To faɗa mana conversation da zai.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا ولو ترى إذ المجرمون موقوفون عند ربهم يرجع
Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Eh.
بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Yawa yan ƙananan. Yawa yan kala a kenan. O a tsaya ne? A to su manya manya me za su faɗa wa na ƙasa?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمون.
Bakin ciki ya tabbata. To me yan ƙananan za su sake faɗa?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل النهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
To kai su wuta.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Waje Allah.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab.
إذ تبرأ الذين من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Me yan kala ashek za su ce? Yan kanana kanana me za su faɗa? Taba'u li
وقال الذين اتبعوا للذين وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرؤوا منا.
law anna lana karratan. Sai Allah ya ce me?
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Kai, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi wannan shine bambancin tafiyar mu da kowace tafiya. Mu tafiyar mu menene? Alkitabu was sunna. Duk wanda ya faɗi magana sai mu ce aya ko hadisi. In Adamu Aliyu ya faɗa mu ce aya ko hadisi. Ko ba haka ake ba? Shugaban majalisar malamai in ya faɗa mu ce aya. Sheikh Alhassan Sa'id Addai in ya faɗa mu ce me? Sheikh Alhassan Sa'id in ya faɗa mu ce me? Kai, shugaban ƙungiyar na ƙasa in ya faɗa mu ce me?
Shi ma aya ko hadisi za mu nema.
To kai dan karkashi ya aka faɗa baka ce aya ko hadisi ba? Malam ne ya faɗa. Qala ash-shaykh al-imamu. Akwai wanda ya ce wai malamin sai ya ce kalli yamma ya sallah zai kalla. Aka ce me hujja? Ya ce ai shi ya.